Sheikh Idris ya yi diren mikiya a kan Ali Nuhu da Adam A. Zango. To, Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya yi diren mikiya a kan jigajigan masana'antar Kannywood, wato Ali Nuhu da Adam A. Zango. Lamari dai yana ƙara hargitsewa, cece-kuce kuma sai ƙara hauhawa yake a kan hatsaniyar Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi da 'yan Kannywood. To idan ma dai za mu bi sala-sala, za mu iya cewa tun lokacin da aka kafa masana'antar Kannywood, malamai suka sa kafar wando ɗaya da masana'antar, domin kuwa a cewar malaman harkar fim harkar halaka ce kuma harka ce ta shaiɗan. Tun a baya malamai da dama sun yi maganganu akan harkar fim da waƙa, inda waɗannan abubuwa guda biyu kuma su ne suka gina masana'antar Kannywood, wato fim da waƙa. Abin da sa kuma malamai suke yawan magana akan 'yan fim shine saboda abin da yawancin 'yan fim ɗin suke faɗa cewa su masu faɗakarwa ne da kuma ilmantarwa, inda su kuma malaman a ɓangaren su suke cewa sam wannan ba gaskiya ba ne, babu abin da fim yake yi face lalata tarbiyya. Akwai 'yan fim da dama da suka tabbatar da cewa tasilar fim Kiristoci da yawa sun musulunta, tasilar fim aure da yawa ya gyaru. Akwai fim ɗin ma da ya warware wata matsala ta rabon gado da aka rasa yadda za a yi da ita, sannan tasilar fim talakawa sun fahimci wasu munanan halaye da ɗabi'u na shugabanni, sannan fina-finai da dama sun koyar da mutane akan mahimmancin haƙuri. Haka zalika akwai irin fina-finan da idan mutum ya amfani da irin saƙon da ke ciki, to har aljanna ma zai iya shiga ta silar wannan fim. To irin waɗannan fina-finai ne dai suka sa 'yan fim suke cewa su masu faɗakarwa ne da kuma ilmantarwa. To tun dai da malamai suke sukar 'yan fim, ba a taɓa samun irin wannan suka da Sheikh Idris ya musu ba, wanda hakan ne ma yasa ake ta kai ruwa rana akan maganar tsakanin malamin da 'yan fim ɗin. To yanzu dai bari ku ji yadda Sheikh Idris ya wata diren mikiya akan jigajigan masana'antar ta Kannywood, wato Ali Nuhu da Adam A. Zango, inda yanzu za ku fara jin abin da malamin ya faɗa akan Ali Nuhu, daga bisani kuma sai ku ji abin da ya faɗa akan Adam A. Zango. Inda kuma wani ɗalibinsa ne yake ba da labarin abin da ya faru, shi kuma yake faɗa a laspika domin kowa ya ji abin da yake faruwa.
Matsalolin da fim yake bara ɗaya daga ciki, akwai wani abokin Sani ya auri wata yarinya sunanta Nabila. Tana ina? Bello Kaliya, eh, a hanya na san wurin. Bayan sun yi aure sun haifi yara biyu. Eh? Shi mijin ba abun da ya tsana kamar ya gana ana kallon Hausa fim. Eh. Ya mata magana ta ba mata magana ta ki. Ya ɗauke tibin ya fitar shi a gidan. Da ta tashi ta yi yaji ta koma gidansu. Sai ya ƙi binta, ya ƙi biko. Sai ya ji kawai an ce ta tafi Kano fim. Sai ya ganta wani fim, sunan fim ɗin Nabila. Ka ji ko? Sai ya ganta wani fim Nabila. Matarsa ne ba da 'ya'yansu ba. Da aurenta ba bai sake ta ba. Kawai sai ya ganta wani fim Nabila a Kano. Bai sake ta ba. Da aka zo ana tattauna matsalar, sai ka nemi nan Ali Nuhu ka kira shi. Saboda shi kaga ya sa ta a fim ɗin. Sai ya ce maka a dokan ƙasa na Najeriya, duk wadda ta kai shekara 18 za su sa ta a fim ko ma me da ya faru ko kaji ko kaji ko kaji ko ina yawa wai wannan da yake tambaye me wannan magana mai addini ne, kuma su ne shugabannin abun ko ba su ba ne? Cewa in dai yarinya ta kai shekara 18 za su sa ta a fim, duk abin da zai faru ya faru, su kawai abin da suke karewa dokan ƙasa ba dokan Allah ba, ba haka ba ne? Ci gaba. Sai ya yi ƙara. Su ne nasa shari'a kwata abu nasa da Allah ji kan El Yakubu. A gabansa ake kes ɗin da auren, sai za a yi shari'an, sai shi a gabanin fim su Ali Nuhu kenan, Halifa wasu wani halifa, eh, yana kawo ta a mota. Ciw da yake kawo ta a motar nan, me ya haɗa ta da ita? Kuma tana da aure, auren bai mutu ba. Kaji da Kano bai ke ɗauko ta a mota. Ta gudu fa ta bar mijin har da 'ya'ya biyu, ta je ta shiga fim, rada ya kes ɗin a Bauchi, shi wannan ɗan fim ɗin shi zai ɗauko ta ya kawo ta Bauchi su biyu a mota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin dokokin shari'a ne wanda duk ba a karya ba. Ci gaba.
Har yanzu kake magana bai sake ta ba, kuma bata bar fim ɗin ba, kuma ta ci gaba da fim ɗin a haka. To kaji barnan da ake. Bai sake ta ba, kuma tana fim ɗin, kuma suna ɗauka mata lauya su shugabannin fim ɗin. Yanzu wannan in bai basu da Allah ba, me zai yi? Kaga dai na farko yanzu wannan, idan shi yana da kishi, zama da ita haramun ne. Kuma gashi ta bar masa 'ya'ya a tsakani. Ina nan Allah za su gaje ni. To dan fim kai ma kai addu'a Allah ya sa har bayan mutuwanka 'ya'yanka su gaje ka kan wannan sana'a. In ka yarda yi mana. Yawa. Amma ni na sani hatta mawaka kawai, mawaka na ƙasar nan ba sa buri, ba sa fata ƴaƴansu su gaje su. Me yasa ba sa fata? Saboda sun san barna ne, sun san barna ne. To ɗan fim in kai ma fim ya dace da shari'a, ya dace da addini, don Allah daga yau in kayi sallah ka riƙa daga hannu ka ce ya Allah ka sa ƴaƴana su gaje na shari'a sana'ar fim. Mu ma sai mu ce maka kuma ai mu ce amin. Sai mu ce maka amin. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai mu ce amin. In dai sana'an kirki ce, to Allah sa ƴaƴanka zuriyanka su gaje ka. Yawa. Wa alaikum assalam. Eh. An yi hira da wani ɗan fim, ku saurara ku ji. An yi hira da wani ɗan fim a BBC. Yace baya fata ya mutu a wannan sana'a. Kaji ko? Kaji? Sunansa wane? Somebody Adam A. Zango, kun ji. Yace baya fata ya mutu da wannan sana'a. To idan sana'an ta dace da shari'a kuma na mai addini ne, me yasa ya ce kar ya mutu, baya fata ya mutu a wannan sana'a? Kuma bai so ƴaƴansu su zama ƴan fim. Me yasa? Me yasa? Oh, wato abin da muka faɗa gaskiya ne, saboda fasikanci da fajirci da rashin kunya da tsageranci kuka fito kuke zagi na ko? To da mu tsaya gaban Allah. Wallahi duk wanda ya zage ni akan wannan matsala ban yafe masa ba, sai in ya nemi tuba. Wallahi ban yafe masa ba, don gaskiya muka faɗa. Alhaqqu ma shahidat bihil a'da'u. Abin da ya fi zama gaskiya shine hatta makiya ma masu abun ma suka tabbatar. Wannan faɗan fim ne da bakinsa yake cewa baya fata ya mutu a wannan sana'a, kuma bai son ƴaƴansu su gaje shi, kuma babba ne a fim ɗin naku. To shi ne ku zo kuke zagi na? To da mu tsaya gaba da kai Allah, kuma mun kai ƙaranka wurin Allah. Allah ya tura maka wata musibar da za ta gallabe ka. Ai dole mu riƙa musu addu'a, dole. Allah tura maka musiba za ta gallabe ka. Ai akwai yan fim ɗin da yawa yanzu, wala akwai waɗanda sun gama fim ɗin sun tsufa, Allah jefa musu cutar da kuɗin magani ma ba su da shi. Kuɗin magani ma ba su da shi. Kuɗin magani ma. Kai akwai yan fim ɗin da sun gama abin da su ci yau da gobe ma babu. Allah ya kama su, ga kuma laifinsu yana nan in ba tuba suka yi ba. Akwai masu cutan AIDS a cikinsu, kuɗin magani ma ba su da shi. Akwai waɗanda sun tsufa, fim ɗin masana'antar fim ɗin ba ta buƙatar su, kuma ba su da wata sana'a. Kaga kamun Allah.